Ibn Taymiyyah ya kalli abin ta wata mahanga, ya ce kai, batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban za a kashe mutum ba haddi ba ne. Saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganan jiran alƙali.
Ba haka yake nufi ba, kuma ba shi ya faɗa ba, har kai to zancen mutane yayi.
Tun bayan kisan mahauci Usman Buda a jihar Sokoto ake ci gaba da musayar kalamai tsakanin ɓangaren ɗarikar Tijjaniya da na Ahlus Sunna, wanda a ɓangaren mabiya ɗarikun suke ganin cewa hukuncin da aka yi wa wanda aka zarga da kalaman ɓatancin ga annabin yayi daidai. A ɓangaren Ahlus Sunna kuma suke ganin cewa hakan ba daidai ba ne, kamata ya fara tabbatar da cikakken laifin da ake tuhumarsa da shi, kana a miƙa shi zuwa ga mahukunta su yi masa hukuncin da ya dace da shi, domin hakan ne kawai ka iya wanzar da zaman lafiya tsakanin al'ummar musulmi. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Ahmad Mahmud Izzat Sunna yake mai da martani ga wasu kalaman Professor Ibrahim Makari da ya jingina wa Ibn Taymiyyah, cewa shi ma yana daga cikin waɗanda suka ba da fatawar cewa a duk lokacin da aka samu wani mutum ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakkin yi masa hukunci ya rataya a wuyan dukkan musulmi ne, ba sai hukuma ba. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Sheikh Ahmad Mahmud ɗin yake warware wannan magana da Professor Ibrahim Makarin ya jingina wa Ibn Taymiyyah.
Raddi zuwa ga Professor Ibrahim Makari akan abin da ya faɗa game da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda ko shakka babu yi faɗin wannan maganar a matsayinsa irinsa akan kuma irin Ibn Taymiyyah kuskure ne babba. Dalili kuwa shine Professor malami ne, amma kuma bayan malami yana da mabiya da yawa wayanda suke sauraron zancensa, suke ɗaukawa a matsayin hujja suna da yawa. To idan suka je ya yi magana akan Ibn Taymiyyah irin wannan, ko shakka babu za su ɗauke sa a matsayin hujja ne, za su kuma yanka kankan Ibn Taymiyyah ya faɗa, alhali kuma Ibn Taymiyyah bai ma san da wannan zamanta ba. Ba haka yake nufi ba, kuma ba shi ya faɗa ba, har kai to zancen mutane yayi. Sannan kuma ba a kuma babin da yake magana ka kawo magana nasa ba, kaga ba ya masa adalci ba. Sannan na biyu, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah malami ne na duniya, malami ne na duniya, kuma kusan ka ce duk ahlus sunna sun amuntu da shi, sun amuntu da iliminsa. To ka zo ka cafka masa irin wannan matsala a kuma daidai wannan lokacin, a irin wannan zamanin, gaskiya abun akwai abun dubawa a ciki. Sannan kuma kaga kariya da ya faru a Sokoto, kashe wannan bawan Allah da aka yi a Sokoto, kowa ya san waɗanda suka kashe shi, za ka iya jingina su kai tsaye zuwa ga tarikar Tijjaniya ne, za ka iya jingina su zuwa ga tarikar Tijjaniya, don su suke da wannan kadiyar a wannan kwanakin. Kuma gashi an tabbatar shi wannan mutumin da aka kashe sunna ne, sunni ne, sunni ne ma gangariya. To kaga aka ɗauko wannan maganar tasa a ba ma waɗancan da suka yi kisan gilla ga wannan bawan Allah mafaka. Mafaka idan muka duba cewa kamar ta'addanci ne suka yi, to sai ya kulla mana baki da cewa ai Ibn Taymiyyah ne ma ya faɗi hakan. Abin da zaka hararo da gaggawa wannan shine, wannan suka yi kisan gilla wa bawan Allah nan a Sokoto, a maganan Professor Ibn Taymiyyah, daga makarantar Ibn Taymiyyah hakan aka samu. To kaga a daidai wannan lokacin, a kuma wannan zamanin, a wannan yanayin, wannan magana kusan wajibi ne a yi magana akan ta, nuna wa duniya abin da yake faɗi da abin da yake rubuce ba haka suke ba. Amma insha Allah ta'ala mu ba karantawa kawai za mu yi ba, har nuna muku za mu yi a littafin ku kalla, za mu kunna nashin kuma ku ji me yake faɗi. Daga bisani kuma mu biyo bayan da littafin mu ga ikon Allah insha Allah ta'ala. Bari mu kalla abin da shi yake faɗi kafin mu biyo baya.
Ibn Taymiyyah, har yanzu al-Imam Ibn Taymiyyah ya kalli abin ta wata mahanga, ya ce kai, batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban za a kashe mutum ba haddi ba ne. Saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganan jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ba ma goyon bayan wannan ra'ayi, ba ma goyon bayan wannan fahimtar. Wannan fahimtar za ta iya kaiwa zuwa ga fauda.
Wato zuwa ga rashin tsari cikin al'umma, da kuma wani mutum kawai ya ma wani kage ya ce ya yi fatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai a sami rashin nizam. Dan haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci na cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu kawo cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba. Ibn Taymiya a wannan bugun na Darul Hadith, dan a Kano mun yi wannan karatun na yi amfani da wata tsaba daban. To a wannan tsaba ta Darul Hadith na Alqahira, shafi na 220 yana cewa a kafin nan, wato yana cewa iqamatul haddi lil imam, yace yabqa an yuqal, abin da ya rage za a ce al hududu la yuqimuha illa al imam aw na'ibuhu. Haddi ba mai tsayar da shi, ba mai yin haddi sai sarki shugaba alƙali ko wanda sarki shugaba ya wakilta, shine kamar alƙali. Yace wa jawabuhu min wujuhi, yace amsan wannan yana nan cikin fuskoki da dama. To ya kawo fuska na ɗaya, ya kawo fuska na biyu, a fuska na uku sai yake cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ke cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ne, fa huwa qatlu harbiyyin, yace kashe makiyi ne wanda ya yi ilanin yaƙi ga musulmai. Duk mutumin da ya zagi ya ɓatanci ga manzon Allah ya yi ilanin fito na fito da yaƙi da al'ummar musulmi. Saboda haka yace kashe shi kamar kashe irin wannan mutumin ne. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin. Saboda haka sai ya zama yana da hukuncin a kashe kafirin da ba amana tsakani da shi, wanda ya ɗauka takobi zai yaƙi al'ummar musulmi. Ta hattama qatluhu, ya zama wajibi a kashe dan ya ɗauko takobi ya fito na fito da al'umma tun da ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahad, wannan kuma kowane mutum ya zama shi ya halatta gare shi, ya halatta gare shi ya ɗauki takobi ya kashe irin wannan mutum, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ala hadha yuhmalu qawlu Ibn Umar rahibi, yace wannan ne za a ɗauki maganar Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, a cikin wannan rahibin ba nasara alladhi qila lahu, wanda aka gaya wa Ibn Umar. An san Ibn Umar ko ba gwamna bane, ba sarki bane, inda ko da yake ya dan taba jagoranci, ya taba zama shugaba a Madina, ina zato ko na manta. Innahu yasubbu an-nabiyya, bai taba zama gwamna ba, afwan, bai taba ba. Innahu yasubbu an-nabiyya, yana batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala law sami'tuhu laqataltu, da na ji shi da na kashe shi. Ma'ana duk da shi ba sarki bane, ba gwamna bane, yace da ya ji shi da ya kashe shi. In muka koma shafi na 180 har yanzu a wannan, yana cewa a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wasu za su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yafewa wanda ya ɓatanci a janabinsa, mu dan me za mu zo kan wannan matsalar, dan me mu? To sai yake yayi magana akai, amma za mu zo daga baya. Sai ce wa qad kana ashabu, yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance idza ra'aw man yu'bihi aradu qatlahu, idan suka ga wanda yake cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su nufe shi su kashe shi, za su nufi kashe shi. Na bi ilmihim bi annahu yastahiqqu al-qatl, saboda wannan aikin nasu ba tare da jiran manzon.
To yan uwa, na bari ne ya karasa gaba ɗaya abin da yake faɗin. To kaga wannan maganar zan kara juya ta in biyo daki daki. Wallahi a matsayin malami ne kuma jagora ma a tarika ya iri wannan maganar, kuma ya ɗauki littafi a hannu ya kuma nuna wa duniya yana wannan maganar, abun kunya ne wallahi. Wallahi bai kamata da shi ba irin wannan ɗin. Sauran da muke cewa jahilai ne, jahilai ne, a shi Alkanawi inda haka ne gaskiya aika faɗi jahilan furof, jahilan furof. Inda wannan shine malamin, me yaya za a yi ga littafi a hannunka amma baka san daga ina ta tashi ba, ina za ta, akan me ake magana baka hararo ba, me ake zance a kai baka hararo ba.
A matsayinka irin wannan, ya salam, ya salam. To ina ga wani, ina ga almajiri mana wannan din, ina ga wannan din. Gaskiya Allah ya gyara mana imani. Amma zan haskawa duniya ku kalla. Bari mu biyo ta, bari mu ya kara faɗi, ya kara faɗi. Sai mu bi ɗaya ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Bari mu kara faɗi.
To Ibn Taymiyyah har yanzu, al-Imam Ibn Taymiyyah ya kalli abin ta wata mahanga ya ce kai, batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a kashe mutum ba hajji ba ne.
Kun ga na ɗaya kenan. Wannan na ɗaya kenan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya kalli abun a wata mahanga. Kaga za a kashe wanda ya shiga janabin annabi ba haddi ba ne. Kaga yadda aka dunkule zancen? Magana Ibn Taymiyyah zai yake haka yatowa. Sai ya ce me? Bari ku ji.
Kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa.
To kun ji ba? Ibn Taymiyyah tabbatar da cewa wanda ya shiga janabin annabi akan kowa wajibi ne takobi ya kashe shi. Ibn Taymiyyah ne yake tabbatar da wannan. Duk wanda ya shiga janabin annabi akan kowa wajibi ne ya ɗauki takobi ya kashe shi. To don kawo dalili game da Ibn Taymiyyah zai karanta a littafin As-Sarim Maslul. Bari in kara mai da baya kaɗan har yanzu ku kara jin shi.
Mutum ba hajji ba ne. Saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganinsa kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali.
Kun ji ba? Kun ji ba? Shi a ganinsa, wato Ibn Taymiyyah ne kenan, a ganinsa kowa ma ya wajibi ne ya ɗauki takobi ya kashe wanda ya zagi annabi ba tare da ya jira hukuma ba. Zan kara nana ta baya don ku ji mai kyau da tushe mu yi magana a kanta.
Sai alƙali ba. Shi a ganinsa kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali.
Kun ji ba? Babun adalci ne. Kun ji ya ce shi a Ibn Taymiyyah a ganinsa kowa ma wajibi ne ya ɗauki takobi kawai ya kashe wanda ya zagi annabi. Dalilin haka ne fa zai kawo littafin, ku riƙe babu nan tukuna. Dalilin karantawa shine zai kawo magana Ibn Taymiyyah ne, ra'ayin Ibn Taymiyyah, fahimtan Ibn Taymiyyah ne zai kawo na cewa duk wanda ya zagi annabi kar a jira hukuma, kawai a ɗauki takobi ko mai da ya kai shi. Ibn Taymiyyah ne ya faɗi haka. Fahimta Ibn Taymiyyah, ra'ayinsa shi zai karanto yanzu. Wanda zai karanto kenan yanzu, kun ji yanzu? To sai bari mu ji shi.
Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ba
Kun ga inda ya ɗauki dalilin littattafansa sai ce a littafinsa. A littafin ma As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, ga ta nan, ga littafin anan. Ga littafin kun gani? As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, littafin kenan. A nan zai karanta. Ku kalla mai kyau, ina son nuna muku ne. Abu da yake littafin daban, wallahi abu da yake karantawa daban. Ku kalla ga littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. To bari mu ji shi.
Ba ma goyon bayan wannan ra'ayi, ba ma goyon bayan kisa ne wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ba ma goyon bayan kai batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a kashe mutum ba haji ba ne. Saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne ya wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ba ma goyon bayan wannan ra'ayi, ba ma goyon bayan wannan fahimtar.
Kun ga kafin ya tabbatar shi ya ɗauki position, ya kuma kore na Ibn Taymiyyah din, kafin shi ya kawo nashi fahimtansa ya saba ma fahimtar Ibn Taymiyyah kenan, ya kore wancan. Ina zuwa.
Kun ji ko? To, kaga shi yanzu zai kawo cewa a littafin Asari Masulul ala Shatimi Rasul, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana mai tabbatar da cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi, to kar a jira hukuma, kawai kowa ya ɗauki makami a hannu. Yanzu wannan dalilin shi zai sa ya kawo hujja a littafin Asari Masulul ala Shatimi Rasul. Bari mu je shi.
Fahimtar za ta iya kaiwa zuwa ga fauda, wato zuwa ga rashin tsari cikin al'umma, da kuma wani mutum kawai ya ma wani kage ya ce ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi, kaga sai a sami rashin nisa. Dan haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci na cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu gano cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba.
Kai, gaskiya wallahi akwai da sisa a wajen professor. Kai yanzu ka ɗauki position naka da farko, kuma ka ce Ibn Taymiyyah ne ra'ayinsa ne wannan din, fahimtarsa ne haka. Duk wanda ya zagi annabi kar a jira hukuma a kashe shi, zaka kawo gurin. Amma kuma kace mai ganin cewa babu a shari'a, ku ji fa, mai ganin cewa ba wannan maganar a shari'a, to wai shi ne idonsa bai kai wajen ba, akwai a shari'a kenan. Yanzu samuwan wannan magana a shari'a shi zai sa ya karanto ne, ko kuma Ibn Taymiyyah ne ya ba da wannan din shi zai sa ya karanto? Wanne ne guda ɗaya? In kara baya kaɗan.
Kaga sai a sami rashin nisa. Don haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci na cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu gano cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba. Ibn Taymiyyah a wannan bugun na Darul Hadith, dan a Kano mun yi wannan karatun na yi amfani da wata ɗau'a daban. To a wannan ɗau'a ta Darul Hadith na Alƙahira, shafi na 220, yana cewa a kafin nan, wato yana cewa iqamatul haddi lil imam, ya ce yabqa an yuqal, za abin da ya rage za a ce al hududu la yuqimuha
Ga yadda ke karanta.
illa al Imamu aw na'ibuhu. Haddi ba mai tsayar da shi, ba mai yin haddi sai sarki, shugaba, alƙali, ko wanda sarki shugaba ya wakilta, shine kamar alƙali. Ya ce wa jawabuhu min wujuhi, ya ce amsan wannan.
To, kun ga yanzu kafin mu yi nisa, yanzu kaka kamar wannan, kamar shi ne mafahimtar Ibn Taymiyyah din. Wannan magana shi ne unwanin zancen da abun zai biyo baya. Ya buka an yukal, abun da ya rage shine a ce al-hududu la yuqimuha illa al-imamu aw na'ibuhu. Haddi a kashe, a yanka, a jefe, irin waɗannan hudud na shari'a ba mai zartar da shi akan wani makhluki sai shugaba ko na'ibin shugaba, gaban vice president ko deputy governor. Shugaba na kaga yadda aka ya ka unwanin, yadda ya aka makance wannan unwanin. Sannan cikin abin da aka lissafo ba inda ya warware wannan unwanin, amma kuma aka bar wannan gaba da aka je za a damka Ibn Taymiyyah wani abu daban. Sannan kuma me yasa ba karanto wajihin farko da biyu ba? Don wallahi mai sauraro zai fahimta ne shi yasa. Amma bari ku ji shi kuma zai je wajihi na uku, shi ma za mu tafi mu karanta tukuna, bari ku ji shi.
Yana nan cikin fuskoki da dama. Da ya kawo fuska na ɗaya, ya kawo fuska na biyu, a fuska na uku sai yake cewa alwajhu Thani, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi
Kun ga ba? Zan zo karanta muku. Ga wajen farkon. Ga wajen farkon. Ya wuce. Duk nan ya wuce. Ga wajihi na biyu. Shi ma ya wuce. Ga wajihi na uku. Inda ya karanto. To bari mu ji shi.
Alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ne, fa huwa qatlu harbiyyin, ya ce kashe makiyi ne wanda ya ilanin yaki ga musulmai. Duk mutumin da ya zagi ya batanci ga manzon Allah, ya yi ilanin fito na fito da yaki da al'ummar musulmi. Saboda haka ya ce kashe shi kaman kashe irin wannan mutumin ne. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin. Saboda haka sai ya zama yana da hukuncin a kashe kafirin da ba amana tsakani da shi, wanda ya ɗauka takobi zai yaƙi al'ummar musulmi. Ta hattama qatluhu, ya zama wajibi a kashe idan ya ɗauko takobi ya fito na fito da al'umma tun da ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahad, wannan kuma kowane mutum ya zama shi ya halatta gare shi, ya halatta gare shi ya ɗauki takobi ya kashe irin wannan mutum, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ala hadha yuhmalu qawl Ibn Umar ar-rahib, ya ce wannan ne za a ɗauki maganar Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, a cikin wannan rahibin Banasara alladhi qila lahu, wanda aka gaya wa Ibn Umar. An san Ibn Umar ko ba gwamna ba ne, ba sarki ba ne. Innahu, ko da yake ya dan taba jagoranci, ya taba zama shugaba a Madina, ina zato ko na manta. Innahu yasubbu an-nabiyya, bai taba zama gwamna ba, afwan, bai taba ba. Innahu yasubbu an-nabiyya, yana batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala law sami'tuhu laqataltu, da na ji shi da na kashe shi. Ma'ana duk da shi ba sarki ba ne, ba gwamna ba ne, ya ce da ya ji shi da ya kashe shi. In muka koma shafi na 180 har yanzu a wannan.
To, kun ga jama'a yanda ya karanta abun gaba ɗaya. Kun ga yanda yake abun? Duk da ya sallake wajihi. Mutum ba zai iya fahimta akan me mutum yake magana ba a haka. Amma inda zai in ya so ya zo nan din, tunda ba wuri ko safa ɗaya bai kai ba, baya wucewa wani safa, kusan safa ɗaya ne kawai. Ya fara daga inda ya fara sai ya zo nan din, mutum zai mai fahimta zai fahimta, ko ya ɗauki wajihin daki daki. Amma ya ki haka. Bari ku kalla. Ga inda ya fara zancen, kun gani? Ga inda ya fara zancen. Abin da ya rage yanzu, abin da za a faɗa a kai shine, to akan me ya rage, akan me kuma za a magana? Duk wannan ba shine ba, a gaba ne inda musamman take. Yake to al-hududu la yuqimuha illa al-imamu aw na'ibuhu wa jawabuhu min wujuhi. Yace hukunci baya zartar da ita sai shugaba ko na'ibi. Kuma amsa akan abun da na faɗa kamar haka ne, don shi Ibn shi ne mai magana. Amsa akan wannan magana fuskoki ne da yawa, fuska uku ne. Fuska na farko, anna sayyida lahu. Kun gani daga nan ne za a duk daga wannan wajihin ne gaba ɗaya tabargazan yake, inda ya tsallake ɗin nan ne. Annan sayyida lahu, shugabansa, da Allah shugaban shiwa. Annan sayyida lahu, shugaban bawa, an yuqima al-hadda ala abdihi, zai iya ya sayar da haddi akan bawansa, akan bawa ko kuyanga. Kenan ashe ma akan me ake magana? Ashe ma maganan gaba ɗaya kaf daga farko har ƙarshen ta ana magana akan shugaba na bawa, bawa da shugabansa, ba wai sarki ba da mabiya, ba wai sarki hukuma hakimin gari ba da talakawa. A'a, gaba ɗaya tun daga Ibn Taymiyyah, zan kawo daga malaman da suka faɗa kafin a haifi Ibn Taymiyyah ma duniya, malaman kafin ya zo duniya abin da ake faɗa kenan. Zan hasko ku kalla da idon ku wallahi. Duk suna faɗin cewa ana magana akan bawa, bawa da mamallakin bawa ne. Kasan shugaba biyu ne. Akwai shugaba na kowa, Imamu na'am, Shugaba na kowa shine yake da hukunci, zartar da hukunci. To shugaba akwai kuma har yanzu na biyu, shine shugaban bawa. Mutum idan ya zama bawa yana da shugaba, shugabansa kamar biyu ne. Akwai shugabansa wanda na gari gaba da na kasa, akwai kuma shugabansa wanda ya mallake shi. To yanzu babin gaba yana magana kan shugaba da bawansa ake magana. Tunda bawa yana da shugaba, shin wannan shugaban yana da matsayi da fawa irin na shugaban am akan bawansa? Kamar yadda shugaban kasa yake da fawa akan talakawansa, shin haka shi ma shugaban da ya mallaki bawa yake da wannan fawa akan bawa? Wallahi akai ake magana, akan wannan ake magana, akan wannan ake magana. Yana da wannan matsayin ko bai da wannan matsayin? Shugaba am yana da matsayin ya zartar da hukunci, bulala, jifa, yanka hannu, kashewa, yana da wannan bawan. To shi ma shugaba na bawa yana da wannan fawa, aka yake magana. Shine ma'ana sayar da haddi. Sayar da haddi aikin shugaba ne ko na'ibinsa. To shugaba na bawa fa, dukka wajihi uku akan wannan yake magana wallahi. Duk mai littafi ya je ya duba, kuma zan kunna muku ku kalla. Ku kalla. Anna sayyida lahu an yuqima al-hadda ala abdihi. Ana magana ala abdi, in shugaba am yana magana abdihi, mu bawa shugaba ne? Yanzu kuma da shugaba mu bawansa ne? Ba cewa bawa, ba cewa bawa, sai da ce talakawansa, mabiyansa, amma ba cewa bawa. To wajihi na farko na magana, shugaba zai iya sayar da haddi akan bawansa. Haddi shine yanka hannu ko bulala ko kashewa ko wani makamanta haka, shugaba zai iya zartarwa akan bawansa ko kuyangansa, in ji wasu malamai. Sai ya ce ina dalili? Sai ya ce bi dalili kauli sallama akimul hududa ala ma malakat aymanukum. Kaga ce maka ma malakat aymanukum, wannan ba ana maganan bawa ne ba, ana maganan bawa ne. Ku sayar da haddi akan abu da kuka mallaka na bayi da kuyango. Dalili kenan. Wa kaulihi idza zanat amatu ahadikum fal yujlidha ko fal yuhidha. Idan wani bawan abuna kuyangansa ta yi zina, to ya zartar da hukunci na bulala a kanta. Kaga kenan hadisana guda biyu ya ba ma shugaba, ma'ana mamallakin bawa, fawan ya zartar da haddi akan bawansa. Ibn Taymiyyah ce wala a'lamu khilafan baina fuqaha hadisi. Ban taba sanin samun ba cewa akwai saɓani wai tsakanin malaman hadisi fuqaha faqihin anna lahu wai akan shi wannan mamallakin bawa yana da dama an yukima alaihi had, ya sayar da haddi akan bawansa, misla haddi zina, kaman haddin zina da kuma kazafi da kuma shan giya. Yace ba saban tsakanin musulmai akan bawa yana da wannan hurriya, yana da wannan daman ya ja masa kunne, ya sa masa biriki. An gama wannan, ga inda aka za a fara magana. Waqtalahu, suka samu saɓani. Suwaye yanzu saɓani? Suwaye zai kawo saɓani? Malamai ne, ba na shi a ciki. Sabani malamai ne zai kawo, kuma akan bawa da mamallakinsa ake magana. Waqtalahu, suka samu saɓani, tunda mun samu dalilin cewa zai zartar da hukuncin bulala na shan giya, na sata, na zina. To hal yukimu alaihi katlan aw kat'an? To idan bawan yayi laifin da za a kashe shi ko yayi laifin da za a guntule masa hannu, shin shugaba mamallakin wannan bawan yana da wannan huriya ya aza bawansa wannan ba tare da ya kai wajen shugaba ba? Misalin kashewa don ya ridda, kaga ya ka misali kashewa yanzu duk misalin kashewa ne ko kuma yanke hannu. Misali kashewa don ridda da kuma zagin fiye halittu salama da yanke hannu don sata, ya da wannan huriya. Sai ya ce wa fihi an Imam Ahmad ibn Hanbal riwaya ta ne akan wannan. Imam Ahmad yana da riwaya guda biyu akan yana da shi ko baya da shi. Shi waye din? Ana magana akan wanda yake da bawa din, yana da wannan bawan ko baya da shi. Ana ya ce akwai riwaya guda biyu daga Imam Ahmad ibn Hanbal. Ku duba jama'a fa, yanzu riwaya ma za mu karanta ta. Riwayan fa yake kawo kan wannan tukunna, sai ya kawo wancan wajihi. Duk fa wajihi yana magana kan wannan ne, ɗauka ɗauka ne na hakimi, na shugaba da bawa.
Magana tsakanin bawa da shugaba ake magana, ba magana mutane ba ne ake magana. To Imam Ahmad ya kawo riwaya biyu akan wannan, bari mu karanta. Yace riwaya guda biyu, ihdahuma, ɗaya cikin biyu shine ya juzu, ya halatta, ya halatta, wa huwa al-mansusu an Shafi'i. Wannan shine abin da aka samu daga Imam Shafi'i cewa idan mutum bawansa yayi sata, yana da damar ya yanke masa hannu. Idan bawansa yayi zagi annabi ko yayi ridda, yana da damar ya kashe wannan bawan, shi mai bawan. Wani Imamu Shafi'i ne ya nassanta haka. Dan Allah, to me yasa baka jingina wa Shafi'in kai tsaye ba, ka jingina ma Imam Ibn Taymiyyah bayan ba ra'ayinsa ba, ba fahimta ba wannan din. Ya haka to hikaya ne wajihi yake kawowa. Wal ukhra ko wal akhra, magana ma mafi hujja shine ko wal ukhra ne, wal ukhra ɗaya daga cikin riwayoyin la yajuzu, bai halatta ba. Kaga riwaya guda biyu daga Imam Ahmad, ya halatta, bai halatta ba. Yace ka ahadi wajhaini li ashabi Shafi'i wa huwa qawlu Malik. Kuma kaman wajihin ne ɗaya daga ciki da zuwa ga Imam Shafi'i, kuma shine magana Imam Malik. Wa kad saha an Ibn Umar annahu kata yada Abdullahu sarika. Ga Ibn Umar ya yanka hannun bawan sanda yayi sata. Alhali Ibn Umar, kamar da aka kawo wancan wajihi na uku, Ibn Umar ba shugaba ba ne, ba shugaba ba ne, bai ma gwamnan ba, kai maka fara yanzu. Me yasa Ibn Umar ya yanka hannun bawansa da kansa da kansa? Don halacci ne aka ce, don ya halatta shugaba ya hukunta bawansa. Ya ce ya inganta daga Hafsa har yanzu, ta kashe jariyarta, annaha qatalat jariyatan laha, ta kashe kuyanganta. Me yasa? Don ta tabbatar cewa ta yi sihiri, tana sihiri. Hafsa da kanta ta sa aka kashe ta, an ce ta kashe ta, alhali ba shugaba ta ba ya kashe ta ba. Wa kana zalika bi ra'ayi Ibn Umar, wannan shine a ra'ayi Ibn Umar. Sai yake fa yakun hadisu hujjatu liman yujawizu lisayyidi, hadisi zai zama hujja ga wanda yake halattawa shugaba wanda ya siya bawa kenan, an yukimal hadda ala abdihi mutlaqan, ya sayar da bawa akan, ya sayar da haddi akan bawansa duk yadda yayi kuskure. Sai ce wa ala hadal kauto, duba da wannan maganar, fasaidu lahu an yukimal hadda ala abdihi. To kenan bawa shugaba zai iya zartar da hukunci akan bawansa, mamallakin bawa zai iya hukunci akan bawansa bi ilmi fil mansus ya Imam Ibn Hanbal wa huwa ihda riwayatan an Malik. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, gashi annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi ba, lam yatlub min sayyidil amati bayyinati ko bi bayana bayyina ala sababi ala sabihi. Ga wani a lokacin annabi, wata baiwar Allah ne ta zagi annabi, mai baiwar ya kashe ta. Labari da har gaba annabi bai ce ba ina shaida, bai ce ba ina dalili, ka zo kai bayani. Ma'aiki bai fada ba, don cewa shugaba wanda ya mallaki bawa yana da fawan ya hukunta bawa. Ba ma haka ba, bai ce bal saddakahu, annabi gaskata shi ma yayi, don cikin fadisa cewa yana tana zagin ka, tana zargin ka kullum. Ce fa fil hadisi hujjatun li hadha al qawl aidan, kuma a hadisi akwai hujja game da wannan maganar. Kaga wannan shine wajihi na farko. Jama'a yanzu kaga ana magana kan shugaba wanda ya mallaki ma'ana bawa, ba shugaba na kasa ake magana ba, ba shugaban gari gaba da ake magana ba, ana magana kan wanda ya sayi bawa, alakansa da bawan wajen zartar da hukunci akai ake magana na gaba da kaf. Aujuhin na gaba da akai ake kawowa, ba magana public mutane haka ake kawowa ba. Me yasa baya mutum adalci a duniya? Me yasa? Ku duba wajihi na biyu kuma har yanzu. Alwajhu sani, wajihi na biyu cikin zartar da hukuncin, ya ce wannan da yawa daga cikin irin wannan hukunce-hukuncen tana takaita akan shugaba ne. Wal imamu lahu an ya'fu amma akama haddan wajiban dunahu, shine yake da daman ya afuwa ga wanda hukunci ya hau kansa kuma bayan waninsa, ko ya zartar da hukunci ko ya yi afuwa Ya takaita akan shugaba ne kadai kawai gaba ɗaya ko ta da yawanta. Ma'ana to me haka ne? Shugaba ba shi da fawa akan bawansa sai shugaban kasa gaba ɗaya ko shugaban gari gaba ɗaya. Amma wanda kai da ka saya bawa, ba ka da dama ka hukunta shi ta kowane laifi, ko sata yayi ba ka. Kaga yan farko din su sata sun yadda mu shugaba zai yi, shan giya bulala sun yadda, zina bulala sun yadda, saɓani su akan yanke hannu ne da kuma kashewa wajen ridda ko zagin annabi. Wajihi na biyu kuma su suka ce ya tattara na kan shugaba duk laifinsa, ko na shan giya din, ko na sata, ko na yanke hannu, ko na kashewa, duk ya tattara kan shugaba kadai. Wajihi na biyu kenan. Kaga duk ana magana akan shugaba ne, ma'ana wanda ya mallaki bawa ne da bawansa ake magana akai. Sannan alwajhu salis, ga inda shi yake karantawa. Idan kuka fahimci akan muke magana, kaga abu zai zo sauƙi. Ana magana akan shugaba, ma'ana ana magana akan mamallakin bawa da bawansa. Wajihi na uku shine anna hadha wa in kana hadda fa huwa qatlu harbiyyun aidan. To abunda zai yayi na shan giya, na sata, na zina da sauransu, na ridda, to daidai yake da ya ce haddi ne kaman katul harbi ne, kaman kashe wanda kafin kuke yaki da shi ne. Kaga linzamin yana hannunka, yana matsayin kafirin yaki ne. Bawa na ka mallake shi a matsayin kafirin yaki yake. Ai bawa ne ka mallaka, to a matsayin kafirin yaki yake. Wajihi na uku kenan suke cewa to duk da ka tahattama katuluhu, za ka kammala kashe shi. In dai bawanka ya yi abun kisa, ya yi ridda, ba ma na magana kan zagi annabi kaɗai ba ma, kawai duk abun da ya shafi kisa wanda a musulunci ake kashe mutum, to kai in kana da bawa idan ya yi wannan abun za ka kashe shi. Sai yake wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahadin. To irin wannan din kowane shugaba zai iya kashe bawansa ko kuyangansa. Wallahi akai ake magana, ba wai kowa zai ɗauki takobi ba ya kashe wanda ya zagi annabi. La ilaha illallah, ba haka ake nufi ba. Ana magana akan duk wanda ya mallaki bawa ko kuyanga, to a matsayin kafin yaki ne ma yake. Idan ya yi abun kashewa a musulunci ake kashe mutum, to ba sai ka kai wajen shugaba ba, kai ma za ka zartar da hukuncin kashe shi. Kaga maganan kenan akan wannan. Kafin a haifi Ibn Taymiyyah abin da ake faɗa kenan, shi ma abin da ya faɗa kenan. Ina magana wai Ibn Taymiyyah ya ce wai in an zagi annabi janabin babba ne, saboda haka kowa zai iya ɗaukan takobi ya kashe. A ina wannan magana? Da Allah, a ina wannan maganar? Shi wannan magana akan bawa ake magana, akan bawa da mamallaki gaba da wajen akan wannan ake magana. To ina maganan wannan din? Sannan kuma yana hakaito tun farko ya maka unwani cewa sayar da haddi aiki shugaba ne ko kuma na'ibinsa. Tun farko ya maka unwani, sai ya kawo maka kashe-kashe maganganun malamai. Na ɗaya kenan. Za ku kalla kuma kafin a haifi Ibn Taymiyyah wannan suka faɗa wannan maganar. Za ku kalla. Ai shi Ibn Taymiyyah bai ma kawo matsayansa kai tsaye ba, amma ga wanda suka kawo. Bari ku kalla a littafin At-Tahzib fi Fiqh Imam Shafi'i. Ku kalla 329 329. 329. Kun ga ba Tahzib fi Fiqh Imam Shafi'i, mawallafi kafin a Habibu Taymiyyah. Ku kalla shekarar rasuwansa kafin a yi duniya Ibn Taymiyyah ya yi wannan maganar. Ku duba, kafin a Habibu Taymiyyah mai wannan magana ya bar duniya. 329, shafi 329. Da Allah ku duba kan me ake magana. Wa hal yajuzu lil maula katu yadi abdihi bi sababi sarika Aw qat'i tariq fihi wajhani. Duk inda kaga ana ake magana, littafi ya kai bakwai akan wannan magana, zan haska muku. Sai da ya wannan shimfiɗa sai ya ce a sahu kuma kaga shi yanzu wannan malami shi ya riga ma ya yi taking side, ya riga ya taking side, ya sai kai tsaye ya rinjayar me yake nufi a sahu kuma. Kaga ya rinjayar guda ɗaya, ya juzu, ya halatta mamallakin bawa ya hukunta bawansa wajen yanka hannu ko kashewa. Nassa alaihi fi riwayatil Buwaiti. Buwaiti ya rawaito riwayarsa akan wannan nassi ya kawo lima ruwiya an Ibn Umar annahu qata'a yada abdin lahu sarak wa kama yuhidduhu fi zina wa shurb. Ibn Umar ya zartar da hukunci akan bawan sanda ya sata kamar yadda ake zartar da hukunci akan wanda ya zina ko ya sha giya. Magana na ɗaya nan shi ittifakan ne. Sai ya ce wasani na biyu, wasani aka ce a'a bai halatta ba. Wanda kaga shi bai rinjayar da wannan magana ba mai littafin nan. Bal alqatu ila al-imami. Ande a in dai ba bulala ba, in dai yanka hannu ne, to wani aiki shugaba ne. Mamallakin bawa bai da wannan hurriya. Bi khilafil jaldi, banda bulala. Bulalan kam zai yi, amma in dai yanka hannu ne ba aikin shi ba ne. Li'anna al-mawla yamliku li nafsihi min jinsil jald wa huwa ta'ziru wa la yamliku min jinsil qat. Abin da ya mallaka shi da jikin ne kawai ya hukunta, amma ya yanke ɗin nan ba mallaka sa ba ne, ba zai yi ba. Sai ya ce wa kazalika hal qatlu abdihi bi sababi riddati fihi wajhani. Kaga sak magana Ibn Taymiyyah kenan ko? Kusan ka ce Ibn Taymiyyah ma'ana ya ɗauka wannan magana. Yace to idan ya yi ridda fa wajen zagin annabi ko ne maka haka kowanne ne, idan ya yi ridda fa shugabansa zai ya kashe shi? Zai ya kashe wa? Yace wajhani fuska inda shi ma malamai sun yi saɓani kamar da Ibn Taymiyyah kawo fuska biyu ne. Yace shi ma sahu ma biyu ɗin na mafi inganci shine annahu lahu kazalika, zai ya kashewa. Ka gani mamallakin bawa zai ya kashe bawa sa don ya ridda, ba sai ya kai wajen hukuma ba. Lima ruwiya an Hafsa annaha qatalat amatan laha saharatha, wal qatl bi sihri inma yakunu bi sihrin yakfuru bihi. Amma qatl kisas, to kaga wannan sihiri don sihiri ne, amma kisasi to shi kuma la yasawfiyahu al-maula ala sahihi min al-mazhab. Amma in dai kisasi ne to wannan mamalakin bawa bai da wannan hurriya, wannan na shugaba ne. Amma idan sihiri kuma zai iya kashewa, kamar haka ne ce bal huwa ila al-imam, a shi za a bar wa shugaba, shugaba ya zartar. Kaga wa kullu wahidin yuqimuhu al-maula ala abdihi, inma yuqimu idha thawata bi i'tirafi al-abd fa in kana alayhi bayyina wa la yasma'u al-maula shahada wa yuqimu fi wajhanihi. Kuna ma ya kare maganar nan. To kuga wannan zancen kafin a haife Ibn Taymiyyah aka yi wannan maganar, ko ga yanda aka faɗa. Kuma Ibn Taymiyyah wannan shi yake nufi, ba magana in public mutane su ɗauka hukunci doka a hannu ba ne, a yana magana akan bawa da mamallakinsa. Na uku, daga furu na Imamu Shafi'i, shi ma ku duba, ina ga lokacin sallah ya kan shi zan rufe, shi ma ku duba 42, ku duba kaga Baharul Mazhab, kun gani Baharul Mazhab fi furu'il mazhab Shafi'i. Kun ga shi ma wannan kafin a haifi Ibn Taymiyyah. Kun gani shi ma wannan kafin a haifi Ibn Taymiyyah aka wallafa wannan maganar, shi ma kamar wancan ne. To shafi ta 42. Kaga ana magana, ana kun gana kawo furu'u ba, kaga far'un akhar, ga far'un akhar, ga far'un akhar. Sai aka ce lissayyid, ma shugaba wanda ya mallaki bawa ko kuyanga, lissayyid an yukima ala bihi hadda sharbi wa hadda al-kazbi li'annahu ma adafu min haddi zina. Zai ya sayar masa haddan ya yi kazafi, a ya sha giya, don su suna kasa da haddin zina ne. Wa amma al-qat'u fi sarikati wal qatl bir ridda, amma ya yanka masa hannu ko ya kashe don ya ridda, wa fihi ma wajhani, fuska biyu ne akwai. Kaga mun aka karanta yanzu ko fuska biyu.
Wal mazhabu anna lahu zalika, a mazhabin Malik Shafi'iyya akwai wannan din mutum zai zarta hukunci ya kashe ko ya yanke hannu. Wa kullu nasa a Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu fil Buwaiti ala al-qati min sarika. Kaga ba Imam Shafi ne ya nassanta. Me yasa baka ce Imam Shafi kana magana Ibn Taymiyyah? Ga wanda ya riga shi, ga wanda ya riga Ibn Taymiyyah, Imam Shafi ga fahimtansa, ga zahiri, ga a rubuce, za ka yanka doka hannu, amma na shugaban mamallakin bawa ne da bawa. Kaga ya kama ka riwaya Ibn Umar ya yanka bawansa ya yi sata. Ya ce Ibn Umar ya rawaito wannan da kuma ga Hafsa ta kashe jariyanta ta yi sihiri, bayan ta itirafi ta sa Abdurrahman ibn Zaid ya kashe ta, fakatalaha. Usman ya inkari akan haka, Ibn Umar ya ce bai yi inkari akan macen da ta yi sihiri aka kashe ta ba, ta yi itirafi akan haka. Wa min ashabina man kala, kaji daga malaman makon yake faɗin cewa la yuqimu alaihi ma bal huma ila al-imami. Mamallaki ba da wannan dama akan shugaba ne kawai. Ka inda ake magana gaba ɗaya duk ana magana akan wanda ya mallaki bawa da bawansa, tsakanin ake magana, ba in public. Sarki gari gaba ɗaya ya je hukunci, kai kawai ka ce wai zaka ɗauka doka hannu kai, ba akan shi Ibn Taymiyyah yake magana ba. Ibn Taymiyyah ba kan ake magana ba, Imam Shafi ba kan ake magana ba, duk malaman ba kan suke magana ba. Amma kai ka zo ka ce wai Ibn Taymiyyah fahimta sa shine wai mutum zai ɗauki doka a hannu wani ya kashe mutum wai janabi babba ne to ya ɗauki kuka ya kashe shi, wa ya faɗa dan girman Allah? Ai na wannan magana ki tsoron Allah fa dai gaskiya. Don lokaci sallah zan karkare yin tashi, amma ma akwai abubuwan hasko ba har yanzu ga maganganun malamai. Bari kara hasko mazancen sa shi din sai rufe a kashe. Eh, lokaci sallah yayi, zan rufe akan zancen sa insha Allah.
Yana cewa to Ibn Taymiyyah har yanzu, al-Imam Ibn Taymiyyah ya kalli abin ta wata mahanga, ya ce kai, batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a kashe mutum ba haji ba ne. Saboda haka ba za a ce sai alƙali ba. Shi a ganin sa kowa ma wajibinsa ne yayi wannan kisa, ba wani maganar jiran alƙali. Zan karanto inda ya faɗa daga cikin littafansa ko daga cikin littafinsa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ba ma goyon bayan wannan ra'ayi, ba ma goyon bayan wannan fahimtar. Wannan fahimtar za ta iya kaiwa zuwa ga fauda, wato zuwa ga rashin tsari cikin al'umma, da kuma wani mutum kawai ya ma wani kage ya ce ya yi ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai a sami rashin nizam. Dan haka ka'ida dole a kai wajen hukuma, hukuma ta zama ita za ta hukunta. Amma mai ganin cewa babu maganar kwata-kwata a musulunci da cewa za a iya ba a kai wajen hukuma ba, to dan shi ne muke so mu gano cewa a akwai wannan karatu, kila idonsa bai kai wajen ba. Ibn Taymiyyah a wannan bugun na Darul Hadith, dan a Kano mun yi wannan karatun na yi amfani da wata tsaba daban. To a wannan tsaba ta Darul Hadith na Al-Qahira, shafi na 220 yana cewa a kafin nan, wato yana cewa iqamatul haddi lil imam, ya ce yabqa an yuqal, za abin da ya ce wa jawabuhu min wujuhi, ko wanda sarki shugaba ya wakilta, shine kamar alƙali. Yace wa jawabuhu min wujuhi, ya ce amsan wannan yana nan cikin fuskoki da dama. To ya kawo fuska na ɗaya, ya kawo fuska na biyu, a fuska na uku sai yake cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi, yake cewa alwajhu thalith, fuska na uku, anna hadha wa in kana haddan, ko da yake haddi ne, fa huwa qatlu harbiyyin, ya ce kashe makiyi ne wanda ya ilanin yaƙi ga musulmai. Duk mutumin da ya zagi ya batance ga manzon Allah, ya yi ilanin fito na fito da yaƙi da al'ummar musulmi. Saboda haka ya ce kashe shi kaman kashe irin wannan mutumin ne. Fasara bi manzilati qatl harbiyyin. Saboda haka sai ya zama yana da hukuncin a kashe kafirin da ba amana tsakani da shi, wanda ya ɗauka takobi zai yaƙi al'ummar musulmi. Ta hattama qatluhu, ya zama wajibi a kashe idan ya ɗauko takobi ya fito na fito da al'umma, tun da ya zagi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa hadha yajuzu qatluhu li kulli ahad, wannan kuma kowane mutum ya zama shi ya halatta gare shi, ya halatta gare shi ya ɗauki takobi ya kashe irin wannan mutum, in ji Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa ala hadha yuhmalu qawl Ibn Umar rahib. Yace wannan ne za a ɗauki maganar Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, a cikin wannan rahibin banasara alladhi qila lahu, wanda aka gaya wa Ibn Umar. An san Ibn Umar ko ba gwamna ba ne, ba sarki ba ne. Innahu, ko da yake ya dan taba jagoranci, ya taba zama shugaba a Madina, ina zato ko na manta. Innahu yasubbu nabiyya, bai taba zama gwamna ba, afwan, bai taba ba. Innahu yasubbu nabiyya, yana batanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala law sami'tuhu laqataltu, da na ji shi da na kashe shi. Ma'ana tunda shi ba sarki ba ne, ba gwamna ba ne, ya ce da ya ji shi da ya kashe shi.
To yan uwa, haka ne. Kaga duk mun fayyace gaba da abin da ya faɗa. Daga farko har ƙarshe mun fayyace. Mutum yana yan koma daga farko ya duba. In ta buƙata ma za mu ya dawowa mu kara zarcewa ko da bayan sallah ne ma, insha Allah ta'ala zan kara haskawa har yanzu don akwai abubuwan da ban hasko ba insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya kuma haɗa kan al'ummar musulman mu baki ɗaya tare da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Musulunci, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.